Ta sabuwa daga China. To ina son da farko ku yi liking video, ku yi sharing, kuma ku yi partage, saboda ina son ku yi abu ne, saboda idan kwanta yana ɗagawa, to lokacin TikTok suke ba kwanta dama idan video ka suka tai suka so mu kai inda suke son mu kai. Ni ne ke faruwa nan da wani lokaci duniya ta iya sake zane. Ni ne ke faruwa? Shugaban ƙasar China ya fito ya babban bayani akan ƙasar America, inda yake cewa America su ne tashin hargitsi na wanda yanayin duniya da mun rashin zaman lahiya da ke ciki. Ya ce America sun yi sanadiyan musulmai miliyuka, wato fiye da miliyan 11 na musulmai, amma kullum su suke kiran musulmai da 'yan ta'adda. Ya ce me yasa zamanto Majalisar Ɗinkin Duniya ba za a taɓa kiran America da 'yan ta'adda ba, wato suke zubar da jinin al'umma da zamanto waɗanda ba su ji su gani ba. A lokacin wannan zamanto wannan gwamnatoci guda biyar na ƙasar America, babu wanda ba su kai hari a ƙasashen musulmai ba, hatta da ya kama Syria, Pakistan, Iraq da ƙasar abin ga Somalia da ƙasar Egypt da ƙasa abin ga bishike suna abin ga Libya. A kowane lokaci, lokacin Barack Obama haka nan, lokacin Joe Biden haka nan, lokacin wanga ga wanda an naɗa sai sunan shi shige mai haka nan, lokacin kuma Gamshika shi ma haka nan, wato Donald Trump wanda muke cikin shi yanzu, ina abu suka hari ba. To amma ce me yasa duniya ba, shugaban ƙasar China ya ce me yasa duniya ba za ta taɓa kiransu da 'yan ta'adda ba? A ƙarshe ina tabbatar muku da cewa nan da wani lokaci duniya za su sake zane. Me za su sake zane? Saboda me? Wasu sabbin masu ƙarfi ne za su bayyana, su ko za su sarrafa duniya. Kun gane? Saboda me? Idan su masu adalci ne, to duniya za ta yi cikin kwanciyar hankali. Wato Iran, China, Russia da Korea du Nord. Inda zama tun ga South Korea ta fito, South Korea ba su ga maciji da su da North Korea. Saboda me? Ita South Korea tana aje da sojojin America ne. To yanzu aka hiddo South Korea, South Korea ta ce ma America ba ta buƙatar sojojin America, ba ta buƙatar wato America a cikin ƙasar ta, wato America ta janye komi nata. Saboda me? Ita ko South Korea tana son ta shirya da 'yan uwarta Korea du Nord. Ina fatan kun fahimta. Korea du Nord, ko ɗan garin aga shi na kallon wani film ma na cikin Korea du Sud, hukuncin kisa ne. Saboda me? Dangantakar su da Korea du North ƴan wasu ta yi tsanani sosai fiye da baku tunani, saboda me? Zuwan America a ƙasar. Yanzu mun ga South Korea da kanta fitar ce America ta jaye duk wani abin ga militaire nata wanda ke cikin garinta. Ina fatan kun fahimta. To wannan ya zamanto da cewa muna zamanto tura sako zuwa ga shugaban masu albarka. Mun ga America suna son dole za su yi su shigo Niger, kuma mun ji an ce za su yi rajajina, amma rajajina ba ta zamana ba. Sun so ganin minista na petrol, to wani minista na petrol bai ba su damar ganin shi ba, sai suka yi ga mataimakin shi ne na ganin kowa ne. Za su turo ya zamanto investisseur ɗinsu, wato 'yan kasuwansu na harkar man fetur. To duk inda zamanto da cewa America take zamanto har-hare nan tana kan hare-hare, yawancin ƙasashen America tana yaƙi ne akan petrol. In kuka cire zamanto Venezuela, duk yawancin har-haren da America ke kai, duk yawancin shi ƙasashen musulmai ne, kuma suna kan wannan hare idan ba a ba su dama ba ta gina wannan ma'adini na petrol, to suna harar wannan ƙasa ne. To kuma himu ga ya zamanto sun shigo ma Nijar da cewa 'yan kasuwarsu ba mu hana ba, amma Nijar ba ta kai fa da zamanto da shawa da zamanto inda ya zamanto mayan mayan ƙasashe suna tsoron America, suna tsoron makirci America. To ina ganin Nijar har yanzu ba ta kai fa da zamanto za ta iya kare kanta da shari'a America ba. Wato shi mu ce alhamdulillah yadda zamanto da muka hidda America cikin sauƙi kakin zuwan wannan shaidani. Lokacin da zamanto muka kore su, lokacin ma suna harkar zaɓe ne ta taso garin su. Gaskiya gane. Yau ga ƙasashe ne zamanto na cooperation. Yau Niger ma ta fara mata ce petrol ɗinta. Wannan avantage ne, wannan zamanto ci gaba ne. Kuma ga ma ƙasashe ne zamanto waɗanda zamanto za mu sime zamanto cooperation da su, za mu ci gaba cikin kwanciyar hankali daban-daban. Yau in petrol ne a Afirka ma ya zamanto kuna tace petrol in ku za ku kasuwanci a Afirka. To amma ƙasar America, to a dai duba a gani. Allah ya datar da mu, Allah shi kiyashe mu. Da duk inda kun ga America zamanto ta san ƙasar da an samu petrol, akwai petrol a ƙasa, to ƙasar nan tana da dole za ta duyar za ta kwake possible, hatta ta hanyar ambassador za ta tura mata ƙasa, ta hanyar wani 'yan kasuwa, ta hanyar mene, duk tout possible za ta yi ta shigo wannan ƙasar, za ta yi ta shigo wannan ƙasar. Yanzu gashi nan espion da aka kama Mali, shigo me shigo ne zamanto wani aiki ne shigo a to idan aka biri identity shi ba shi ba ne. Za su yi amfani da su, za su ya zamanto su turo su kan 'yan kasuwa, za su yi amfani da ya zamanto a service da renseignement su turo su zama 'yan kasuwa.
Ko ta wani hannu in dai intérêt su ne za su iya. Ina fatan kun fahimta. Idan sun ga Niger an wallafa zamanto tsakanin raffinerie na Algeria wanda za a yi da Niger. Ya je ta ce fiye da 100 mille baril, 100 miliyar, 100 miliyar, wala 100 miliyar au fait. Petrol ne wanda ya zamanto hankali baya ɗauka. To menene China ya zamanto ta gani ya zamanto na abin jira? To mu dai Allah dai data da mu. Ƙasashen duniya dai suna ma wanda suka da ƙarfi suna baranta da China da abin ga America. To mu fa mu wurin mu ko ina ba mu jariri ƙasa. Allah ya samu dace.
Wata sabuwa jama'a, Amerika za ta zuba hannayen jari game da harkar makamashi a Niger. An yi wani zama da gwamnatin CNSP da Amerika da masu zuba hannayen jari kan harkar makamashi. Kun san a Agades an yi maganar dajin nan na Agades, akwai wani reserve na gas. Akwai arzikin gas da ke da kwai a cikin dajin Agades. Wannan gas in da dadewa, shekaru da dama an yi magana a kansa, wanda America kuma yanzu suna buɗar gas, European na buɗar gas, ko kuma harkar gas a duniya ta yi tashin gwabran zabi. To nan shine muke cewa abu ne mai kyau haka, amma kan mu yarda da siyasar da America take mumu irin tabar da 'yan kallo, wanda kowane lokaci Turawan yamma suna da wani tsari nasu. Za a zo a ce za a zuba muku hannun jari, ko za a buɗe kasuwanci, ko za a buɗe kamfaninnika. To amma za a ɗauki shekaru 5, 6, 7, 8 zuwa shekaru 10 ba a yi wannan abu ba. Wannan abu ne wanda ake kama da mai ɓadda da 'yan kallo kenan. Ya kamata in kiɗi ya canza, rawa ta canza. Gwamnatin CNSP ya kamata su ma Turawan yamma tuni da irin wannan siyasa da ake tafiya da ita ta da kar su yarda da ita. Shine abin da kullun ƙasashen Laraba ba su yarda da shi ba. Su kullun sha yanzu magani yanzu. Ya kamata mu ɗauki darasi game da gas inda Algeria da Nigeria za su saida ma Europeans. Kai tsaye Algeria suka fara aikin gas ɗin nan. Suna son a yi abun wuta-wuta da sauri-sauri a sayar da gas ɗin don ƙasar ta amfana, don su amfana. To a wannan harka zuba hannun jari da America za su yi a Niger, ya kamata a gaya ma America su gaggauta zuba hannun jarinsu, su gaggauta zubawa don tono da wannan ma'adanai, don tono da wannan iskan gas, don arzita ƙasar Niger da kuma ci gaban kansu. Kowa ya sani duniya interest Turawa suke so. Su Turawa yamma fa da dukkanin America da sauran ƙasashe, intérêt kowa ke dubawa. Ba zai tsaya na duba wani a'a bayanai za a yi ya dokokin duniya ya kaza, a'a, intérêt ƙasa ka kawai za ka duba. In akwai intérêt kawai a yi abu, in babu shi kuma kakkai. Don haka wannan kira da muke yi ko dubawa, ya kamata a canza tafiyar kwata-kwata da ake yi da Turawan yamma. Za su zo su yi tsari a ce za a zuba hannun jari ko za a tono arziki, amma sai an yi shekaru 10, shekaru 15, kamar an shuka dusa gaban za kenan. Idan an yi takarda yau aka ce za a yi aiki, to ya kamata gobe jibi gata kawai a ce wanda zai yi ya zo ya yi, wanda ba zai yi ba a ture shi, kawai a kawo wanda zai yi. Wannan shine magana. Sun yi magana za su zuba hannun jari a harkar iskan gas ko, to su zo su zuba kawai, su tono a amfana kawai, su ɗauki nasu su ba mu nama a yi ta ta kare. Amma wannan jiran gawan shanu da kullum ake yi shi ya hana Nijar a rabu da yunwa da talauci. Shekaru 60 kullum ana magana akwai uranium, za a yi wutar barrage Kandadji, za a yi wutar uranium, za a yi wane ne. Baba Tanja abin da ya sa kenan ya ture wannan maganganu, ya ce kai, mun gaji da ganin da gafara sa ba mu ga ƙaho ba, mun gaji da jiran gawan shanu. Man nan da ake magana akwai shi, ce a tono shi kawai mu sha shi, in karewa zai yi ya kare. Yau gashi Baba Tanja ya tono wannan man, shine ake amfanuwa. To don haka wannan gas da ake magana akwai a Agadas, da wata zinariya da ke da kwai a Nijar, da wani dutse 14 da ke da kwai, ba ya da wani amfani. Jiran gawan shanun da za mu tsaya muna yi akan magana cewar akwai arziki, amma sai an jira kaza, sai an jira wani, sai an jira wani. Wannan jiraye jirayen fa kawai kafa baya ce ake mun. Turawa yamma kullum suna mu jan gawan shanu, suna wani samu muna jiran gawan shanu. Kawai in suka ce akwai abu za su yi, to ku zo ku zuba hannun jari ku tono kawai a samu. In za ku yi ku yi, in ba za ku yi ba a nemo wanda za su yi. Wannan shine magana, abin da ya kamata mu gane kenan kawai.